Muhammadin sayyid, kuma muna cikin magana akan sallar Juma'a. To bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. فيا لله للعجب مما يفعل الرأي بأهله وما يخرج من رؤوسهم من الخزعبلات الشبيهة مما يتحدث الناس به في مجامعهم وما يخبرونه في أسمارهم من القصص والأحاديث الملفقة، وهي عن الشريعة المطهرة بمعزل. يعرف هذا كل عارف بالكتاب والسنة، وكل منتصف بصفة الإنصاف، وكل من ثبت قدمه ولم يتزلزل عن طريق الحق بالكيل والقال، ومن جاء بالغلط فغلطه رد عليه مردود في وجهه. والحكم بين العباد هو كتاب الله تعالى وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، كما قال سبحانه: فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول. وإنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكمونك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. فهذه الآيات ونهوها تدل أبلغ الدلالة وتفيد أعظم فائدة أن المرجع مع الاختلاف هو حكم الله ورسوله، وحكم الله هو كتابه، وحكم رسوله بعد أن قبضه الله تعالى هو سنته، ليس غير ذلك. ولم يجعل الله تعالى لأحد من العباد وإن بلغ من العلم على مبلغ وجمع منه ما لا يجمع غيره أن يقول في هذه الشريعة بشيء لا دليل عليه من كتاب ولا سنة. والمجتهد وإن جاءت الرخصة له بالعمل برأيه عند عدم الدليل فلا رخصة لغيره أن يأخذ بذلك الرأي كائنا من كان. وإني كما علم الله لا أزال أكثر التعجب من وقوع مثل هذا للمصنفين وتصديره في كتب الهداية وأمر الأوام والمقصورين باعتقاده والأمل به، وهو على شفا حرف هار، ولم يختص بمذهب من المذاهب ولا بقطر من الأقطار ولا بعصر من الأصول، بل تبع فيه الآخر الأول كأنه أخذه من أم الكتاب، وهو حديث خرافة. وقد كثرت التعيينات في هذه العبادة كما سبقت الإشارة إليها بلا برهان ولا قرآن ولا شرع ولا أقل.
Ta ana cikin magana akan sharuɗa dai munaƙasha na sharuɗan da malamai sun ka shar'anta na Juma'a ko?
Na'am.
Kan sa an shar'anta za a samu fuqaha'u sun kawo wasu sharuɗa da yawa. To shine a nan malam ya kawo a marji yana raddi mai littafin Ar-Rawdatun Nadiyya ya fara kawowa. To da ya ci gaba da kawowa, sannan daidai inda ka tashi fa haza
فيا لله للعجب مما يفعل الرأي بأهله.
to Ya Allah, ya mamaki ga abin da ra'ayi ka yi ga ahalihi, ga abu hili amma a zo a bi ra'ayi a hitar da abin da gaida yake. Wata magana ce wadda in ana mamakin abu, in abu yana da ban mamaki, to nan ne aka kawo wannan magana fa ya lillahi wa ya mamaki ga al'ajabi. Magana ce wadda ba ta fassaruwa.
مما يفعل الرأي بأهله.
Yawwa, abin da ra'ayi ka yi ga masu shi, ya mamaki daga abin da ra'ayi ya ka yi ga masu shi.
وما يخرج من رؤوسهم.
Da abin da ka hitowa daga kawunan su mutane ɗin, wannan ya faɗi kaza, wannan ya faɗi kaza, minal khuza'bilati na shirme, khuza'balati, maganganu waɗanda ba su da asali, shine aka ce ma al-khuza'balati.
من الخزعبلات الشبيهة.
An fahimta? Shine wani malami ya rubuta littafi Qam'ul Fasad, bayan mai Qam'ul Fasad ya rubuta a Kano, sai wani ya mayan mashi da martani ya ce qad khuza'bilatu sahibu qam'il fasadi, tunkuɗe surutan mai littafin Qam'ul Fasadi. Khuza'balati ya ambaci abin kenan ne. Ashabiha bima yatahaddasu an-nasu bihi fi majami'ihim, wadda ta yi kama da abin da mutane suka tattaunawa a matattararsu, wa ma yukhbirunahu fi asmarihim, da abin da suka ba da labari a hirarsu, min alqisasi wal ahadisil mulaffaqa, daga kissosi da hadisan da aka tattarawa waɗanda ba su da asali. Amma wahiya an shari'atul mudahhara bi ma'azilin, waɗanga sharuɗa da malamai suka sawa gehe take daga shari'a tsalkakka. Ya arifu haza kullu arifin bil kitabi was sunna, duk wanda ya sallata da sunna ya san haka. Saboda wasu sharuɗan sai su kawo ma matsala, domin Allah ji kan wani malami hayyar rasu yana fatawa duk wanda ya salla masallacin Tudun Wada bai da sallah. Hayyar rasu kuma ya kafa almajiran shi bisa ga haka. Kaɗan zai ce maka bai da sallah. Da masallacin Yarbawa da an kai, da baya da an kai na Rabi'a ce duk gaba ɗaya. To amma shi ko Sokoto ya ce masallaci guda da sallah, wannan na Shehu. To ji mamaki, a wani ya ce to malam kai in ka ce to masallacin Sarkin Musulmi Muhammadu Bello shi ya shata shi. To in ka ce masallacin Sarkin Musulmi wanda ya shekara 24 yana jagorancin daula, to in ka ce masallacin da ya shata shi ga fahimtar shi guda. Har wani ya ce to yanzu Allah ga ta mala in na je Kano, ya ce in ka je Kano wancan masallaci na Ƙofar Sarki Kano ba, in baka same shi ba to kai hankuri shikenan ta faɗi. Sai na Ƙofar Sarki. Amma da ba sai ce to illa fi ya yarda da tunda mai muhutsa ya ce misirin kabirin, to ya yarda kamar Kano ana iya samun biyu ko uku, amma bai yarda da Gusau misirin kabirin ba ce, bai yarda ba. To irin wannan za a yi tsaye ma a ɓata sallar gaba ɗaya, a yi tsaye bisa ga haka nan ne. Akwai mai wa'azin da nan Gusau sai da an ka ɗaure shi lokacin nan ma sai da an ka ɗaure shi, domin abin da ya kai rantsuwa ya kai da Allah sadda an ka buɗe masallacin Tudun Wada cewa babu sallah. Masu zuwa a zuhur masallacin Tudun Wada, duk kai a zuhur uku masallacin Tudun Wada, to ka shiga cikin munafukai don baka yi juma'a ba. Don haka an kai ta yi wannan lokaci. Kuma duk an ka tambaya waɗannan sharuɗan ɗin da malamai suka kawo su, sun kai tattauna kuma an ka tsawaita a kansu. Yace amma duk masanin alkitabu wa sunna zai san cewa wahiya an shari'atul mudahhara bi ma'adilin, wasu maganganu da aka waɗi gaskiya gehe suke da shari'a. Wa kullu muttasifin bi sifatil insaf, duk mai sifantuwa da sifa adalci, wa kullu man sabata qadamuhu, da duk wanda duddugen shi ya tabbata, walam yatazalzal, bai kauce ba an dariqil haqqi bil qili wal qal, yabba gaskiya saboda kacce nicce. Wa man ja'a bi galadin, da wanda ya zo da kuskure, to falgaladu raddun alaiha mardudin fi wajhi, wannan kuskure nashi dai an mayan mashi kuma an yi raddi ga huskar shi. Wal hakamu bainal ibad, abin da zai hukunci tsakanin bayi, huwa kitabullahi ta'ala wa sunnatu rasulihi sallallahu alaihi wasallam, su ne za su yi hukunci. Wadda awi ma lam yuqimu alaiha bayyinatun abna'uha adiya'u, sai a kawo cewa to hatu burhanakum.
Kama qala subhanahu wa ta'ala, fa in tanaza'tum fi shay'in faruddu ila Allahi war rasul. In kun jayayya fi shay'in, ka gani, to kuma da shi zuwa ga Allah da ar-rasul. Innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasuli. Lalle abin da an maganan mu'minai guda ce, in an kira su zuwa ga Allah da manzo, liyahkuma bainahum, don yayi hukunci tsakaninsu. Na ga aya ita kuma wani malami ya ce fa inda fa malamai za su tsaya tsakani da Allah a heɗe biri har ga wutsiya a waima mutane bayanin haɗarin da a cikin wannan aya, domin Allah cewa ya kai lalle ne, dakiri ne, ba wata magana. In dai mutum mumini ne, to an ka kira shi zuwa ga Allah da manzo ya yi hukunci tsakaninsu. Kamar yanzu sai an ka tashi an ka ce jama'a muna kira da a zo a koma ma shari'a Allah. Shin laihi ne? Jama'a a dawo yadda mai fati yaka kafa fati ya kira ga demokuraɗiyya shi mai mi shi wannan ya zo ya kira. To ina tsammanin yanzu dai wanga wal'i da ake ciki. Da masu addini za su yi tsaye su ce to dole inda ma ƙasar akwai wannan dama, to da yake babu wannan dama, Najeriya ba ta yarda da kafa fati na musulunci ba. To irin wuraren da an ka yadda kamar yanzu ga su Algeria da Tunisia. To amma fa muminan ne za su ce babu ruwanmu. Su wanga fati abin da sun ka ce muku mu fa ba mu da wata shari'a sai alkitabu wa sunna. Mu in kun zaɓe mu kun zaɓi alkitabu wa sunna, in ma mun canza alkitabu wa sunna ku canza mu. Mu da shi za a shari'a. Tun farko sun faɗa sun gaya maku. Kuma shari'ar da za a yi ba su ma ɗauko da tsauri ƙwarai ba, don ba su ce juyin juyi hali za a yi ba. Su ‘yan Taliban tunda su ba su taɓa yarda da cewa a yi musulunci ta hanyar a yi ƙuri'a ba ta hanyar, su ‘yan Taliban ba su taɓa yarda ba. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kaihin takobi ya kawa daula, kuma ya tsare daula, to da kaihin bindiga za a tsaye da gwamnatin musulunci. Da sun ka tsayar da ta farko, aka yi masu taron dangi da mushrikai da munafukan musulmi. Amerika ta yi jagoranci aka karya su, aka rugurguza su, aka kori sarkin musulmi da aka je fadar aka wace ta, tutocin masu la ilaha illallah an ka lallankwake an ka watsar, an ka koma tsohuwar tuta mai zaki. An ka tayi babban majalisar su inda an ka ce wa an hukum bainahum bima anzalallah, an ka sa henti an ka shaye. An ka je babbar kotun kola an ka cire alkur'ani an ka mai geye. An ka zo an ka ce magana dokar hijabin an soke. Magana haramta rawa da haramta tunda su ka san da kiɗe-kiɗe da bushe-bushe da raye-raye. Sannan suka ce mace musulma ba ta hita tsirara kowace ce. Sannan tunda huskokin a fitina to su rufe huskokin. Kun san wannan lokaci da ministan su na wancan lokaci an kai hira da shi. Tun mai girman minista, mutane na ganin kun tsananta, kun kukkulle gidajen silma, kun toshe tashoshi waɗanga na intanet masu zowa, kun hana raye-raye da shaƙatawa. To kuna ganin mutane za su biya ku, za su yi menene? Ya ce kai, ya ce ɗan jarida, in ji minista, na rantse da Allah yau in na samu nasi daga alkitabu sunna lantarkin ga da fankan ga babu su, yanzu ana kakkace su gaba ɗaya a watsar, in ɗauko mahirheci in hita, in ɗauko mai in kunna mai wanga, in kunna hitila wanga. Ya magabatan mu sun ka rayu, ba su yi jin daɗin rayuwa ba. Ci bar magana wai talabijin da sauransu ko lantarki. Haka sun kai waccan gwamnati, suka ce karatun mata za a yi gyara. To da an ka kawar da su, sai an ka kira su an ka taya yanzu kuna iya shiga ku kafa jam'iyya, Nan gaba sai ku yi zaɓe da sauran. Suka ce ai ba su san wannan ba. A dai koma hilin daga a ta yi. Amerika ta zo ta mamaye ƙasar. Suka tashi sun ka koma cikin duwatsu da kwarara. Aka koma hilin daga. Can sun kori Rasha. Sun shekara 10 suna gwabza yaƙi da Rasha. Ƙarshen ƙarshe Allah ya ba su nasara. Sun kama shugaban ƙasar na Rasha wanda Rasha ta naɗa, sun rataye shi, shi Najibullah. To yanzu an kawar da su. Sai suka ce to ai ja da baya ga rago. Sai suka koma suka ce amma dai mu yi maku biyayya, shi abba zai yawuwa ba in muna da ijiyar da ka kyaftawa. In muna da sauran jinin da a ciki to sai ya tsiyaye. To sai sun ka koma hilin daga. A cikin haka nan shi wancan shagoran su ya rasu, Mulla Umar, Muhammad Mulla Umar. Amin. Mai ijiya ɗaya, ijiya guda gare shi. Wurin yaƙi a bindiga ta shiga, har sashi ya shiga can wurin jihadi an ka cire ijiyar guda. Da gudan yayi shugaban ƙasa. To ƙarshe suka koma tsara kansu. Suka ce ma Amerika to bismillah a fara. Aka yi shekara 10, Amerika ta ce to waɗanga mutane mahaukata ne, ba ni iyawa. Gwamnatin da Amerika ta kawa suka gaya musu gaskiya, kai ba mu fa iya, mun dai kashe kuɗinmu. Mun yaƙi waɗanga mutane dare da rana, duk ƙetar duniya mu yi musu. Kai mu dai tahiya za mu yi. Shugaban ƙasa ce to ni ko in tsere, shi wanda sun ka naɗa. Ya ce to wallahi ni ko kuna ɗagawa tserewa za ni. Don ba su yi man kisan walakanci wanda an kai mana Najibullahi. Ya gudu, Amerika ta gudu. Suka dawo suka ce to sun dawo da gwamnatin musulunci ta Taliban. Amma fa 100%. To suka naɗa wannan malami wanda yanzu shine sarkin musulmi. Yanzu dai maganar da aka yi wagga duniya da aka ce ma ta yau, duk duniya babu shugaban ƙasar da ya ilimin addinin shi. Musulmi duk duniya babu shi ilimin addini. Babu wani basarake a duniya yanzu, amma kuma shine sarkin musulmi yanzu, shi president, shi shugaban ƙasa yanzu. Ta amma duniya ta ce ba ta karɓi gwamnatocinsu ba ko? Suka ce suna nan, kuma suna nan suna tahiyar da gwamnati. America sun hana kowa yadda da su yadda da gwamnatinsu, amma kuma suna nan ana gwamnati, kuma ana albashi, ana komi gwargwadon halinsu. Tun da ko da an ka tsara rayuwa, to malam, tun da an taɓa yin taron majalisar ƙoli ta zartawa, akwai waɗanda na zo da raƙumma, akwai waɗanda zo da babur, ɗan majalisar zartarwa. Su ba daɗin takwan yanzu ba shi ba. In an ka baka aiki yanzu shi shugaban ƙasar, ko yanzu an baka aiki, kawo hoton shi ƙarara, wata ana ɗaukar shi hoto, amma dai ba wai cikin kan dai dole shi kenan an kai sa'a da shi cikin taro. Masanin hadisi ne wanda yanda shugaban su. Amma duniya bata yadda ba, an hana har ƙasashen musulmi su yadda da daula, amma suna nan suna ta yawa. Duk bala'i ana shirya musu, amma dai suna nan. Ni ba ko faɗin ƙasar Afghanistan. To wannan shine. To in za a yi addinin, to yanzu kira ga komi halan ne, amma kira ga a yi musulunci shi kama haramun ne. Ai ko ina da yanci dai ne. Yanzu kowa tunda yana da yancin shi, to ni ba ni da yanci in ce shari'ar musulunci na amince da ita kuma ita nika kira akan ta. Ai ina da yanci ko? Ko a san shi kenan. To dole ko a banni haka nan ne. Dokokin musulunci su ni yarda da su, su nika kira akan su. To kaga dole ko a banni haka. Wa kullu muttasifin bi sifatil insaf. Duk wanda ya sifantu da sifa adalci, Wa kullu man sabata qadmuhu, duk wanda duddugen shi ya tabbata, walam yatazalzal an dariqil haqqi, bai dan karkace ba daga hanyar gaskiya, bil qili wal qali, da kacce nicce. Wa man jaa bil galadi shine ko? To a mun wuce nan ne ko? Muna cikin fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah, innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum, to an yaqulu sami'na wa ata'na, shikenan. Wannan bayanin ne ya ja mu ga waccan. Shi mumini an ce to ka zo ga littafin Allah da manzo, to zai ce sami'na wa ata'na. Amma ho wanda zai ce maka kuma ka zo ga littafin Allah da manzo, to sai in ka duba kuma da gaske ka yi. Ai ƙasar ga an yi lokacin da an ka kira al'umma, an ka ce su zo ga wata kira, ga wata da'awa, wadda a ƙarƙashin da'awan nan za a tabbatar da shari'ar musulunci a bisa bayan ƙasa, babu doka sai ta Allah. To amma da'awan nan ƙarshe ina ta gangara? Sai ta koma ta shi'a. Sai da'awar ga aka koma ‘ya'yanta wasu manyanta suka dawo suna zagin Abubakar Siddiqu da Umar da Usmanu. To ni ko duk shari'ar musuluncin da za a yi, da gwamnatin musuluncin da za a yi, amma a ce cikinta ba su Abubakar da Umaru, to ba ni ciki. A ce su Abubakar da Umaru da Usmanu ba daidai suke ba, wallahi tallahi ba ni cikin wannan ne. In ma daula an kai, to in hijira ta kama sai mutum ya naɗa ‘yan tarkace ne ya koma inda aka girmama Abubakar da Umaru da Usmanu. Amma dai da'awar da kiran da ka ƙoƙarin cewa sai an kafa gwamnatin musulunci a Najeriya, amma ƙarƙashin kiran nan wanda an na biyu ga kiran nan ko na uku a kiran nan gaba ɗaya a ƙasa, ya hito hili ya ce su Abubakar da Umar ya rantse da Allah su sun ka kashe manzon Allah, makare manzon Allah sun ka bashi guba. To kaga wannan kira, irin wanga kira kan ba shi muka buƙata ba, kuma irin wanga gwamnati to ba irin ta muka buƙata ba. A'a, gwamnatin da za a yi alal kitabi was sunna. Sannan ba mu da buƙatar duk wani kira wanda zai zo zuwa ga kabilanci. Shi kuma ba mu da buƙata, addini ba da buƙatar kira zuwa ga kabilanci. Na rantse da Allah, da Shehu Usmanu da ya zo ƙasar ga kiran kabilanci yayi, to da yanzu ba sunan shi cikin sahun malamai, sai dai in yayi shugabanci dai sunan shi ga shugabanni nan ba a yi su iri-iri ba. Amma da ana faɗin shi yanzu a ce rahimahullahu, da ana faɗin shi a ce mujaddadi, inda da ya zo ƙabilanci ya ce zai yi, ya ce a ni na zo don in kawa daular hilla ne, don in taimaki ƙabila ta hilla ne, to da ba Shehu Usmanu gaba ɗai, kuma da ba Shehu Usmanu ba ne, za'imun ƙabali ne, da ba a ƙirga shi cikin, don babu mujaddadi mai ƙabilanci. To amma ba haka yi ba rahimahullahu. Qaba'ilu islamin fato rabbi hayyuna. Da'awar gada mun kai da addinin gada mun ka kawo, to kabilolin musulunci, kun ji ba ma kabila guda ba, qaba'ilu islamin. Sannan Malam Abdullahi ya ce fulatiyuna hausiyuna, filanin mu da Hausawan mu, kullu majma'u, duk su ne sun ka tattaru ala nasri dinillahi kana tajammu. Kuma kawancan da mun kai mun yi shi ala nasri dinillahi. Kun gani? To kai in ka ce kabilanci, Malam Abdullahi Gwandu ya ga wanda ya ce wa za a saurare? To shi yasa masu ƙoƙari yanzu don su bata Dan Fodiyo sai su zo suna zagi, suna la'ana, suna cewa shikenan kiran shi na kabilanci ne, menene menene, wanda ya sunsa an daɗe an daɗe a tsarin duniya aka san mujaddadan da ba su kai Shehu ba, amma an ka kasa fahimtar Shehu Usman Dan Fodiyo. Don Allah diba wani littafi wanda Qardawi ya rubuta akan mujaddadai da muslihai, bai sa Shehu Usman ba, sai da wani ya taɗu da shi wurin wani taro. Shi gata malam, ka sa muslihai da mujaddadai da menene, ba ka sa Usman bin Fodi ba? Ce ma arabtu, ban san shi ba wallahi. Ba ku kawo ma haƙiƙani, mu abin da muka auna malami, mu kawo, a kawo mana rubuce-rubucen shi, sannan a kawo nashi, mi nashi sun ka ce menene, sannan mi ya rubuta. Sai da baya wani ya yi ƙoƙari ya kai mashi littafin da ya rubuta. To shi yasa ma sai an ka samu wani malami nan da zai Da zai project a jami'a, sai je ɗauki littafin Shehu Usmanu, mai sunan littafin nan wanda ya abin nan wanda Dr. Abubakar Aminu Dini Abubakar wanga ne tauqi ba tauqiful muslimina ba, nasihatu ahli zamani. Sai ya rubuta littafin mai suna Mujahidun Kabirun fi Garbi Ifriqiya. Kai duniya, ku taho ku kalli wani babban mujahidi a Afirka ta Yamma. Ya tallata, ya buga, ya haska ma duniya. To nan ne an ka yau ca an ka zo wa mujaddadi. Sannan Sardauna Ahmadu Bello, Allah ji kanshi, da ya gaba a san shi sai ce to tsaya ka gani. Littafi biyu ɗaya ɗauka. Allahu akbar. Akwai wani littafi guda zai tai da shi, Malam Abubakar Gumi ce a ran kai da wanga littafi ba ya karbuwa, shi wanga aje shi. Da ya shahara nan littafin, yanzu don Allah kun ji inda aka karatu shi, walan ma balagatu. Ina ji da yawan su wasu ku sun karanta shi ko? Kun karanta walan ma balagatu ko? Mun karanta shi tun shekara 30 da na wuce, lokacin nan ne ana karanta shi. Yana nan muna da shi. To amma shi bai karantuwa nan cikin masallaci, bai karantuwa. Tunda ai akwai wasu littafai da yawa. Yanzu wasu littafai na bid'a suna karantuwa gidan rediyo a sahili. To walan ma balagatu sai ya ce a janye wannan ne. Amma ɗauki Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa. Ɗauki Hisnul Afhami min Juyushil Awhami. Wuce da shi can niya. Ya je gabatar shugaban ƙasar Masar, shi kuma ya miƙa shi Azhar, gidan ilimi, gidan karatu, cibiyar karatu. Nan take Azhar ta kafa babban kwamiti na ƙwararru su zo su yi nazari, su yi bincike akan littafin. Ba sun yi ba? Sun yi ma littafin muƙaddima ko ba su yi ba? Dibi tsohon bugun Ihya'ul Sunna wancan wanda adda doguwar muƙaddiman nan mai shahi ai ya kusa nawa. Ka gani abin da sun ka ce, ka ga da sun ka auna waɗanga littafai biyu, ka gani wannan lokaci an ka ga da sun ka tabbatar ma Shehu Usmanu da matsayi da ilimi, ka ga da sun ka yadda da malamin sunna ne, har cewa sun kai. Amma akwai mamaki ga wanga mutum, anya Shehu Usmanu bai shiga makarantar Ibn Taymiyyah ba? Wani ci ta abin guda ne, ai sunna mashayarta guda ne, min alkitabi was sunna. Ko ya haɗu da Ibn Taymiyyah ko ba, min alkitabi was sunna, ai nan ne haɗewa za a yi. To daga nan ne suka ce Allah da iko ne da ya aje wannan malami. To sannan an kai ta ɗaukar littafansu na ilimi da sauransu, aka ɗauki littafan Alamatu Sudan aka yi ta kai. To sannan an ka samu malamai sun kai ta sa littafan shi ana karanta. To yanzu da kadi ba intanet duniya ta san wane ne Shehu Usmanu. Amma waɗannan shedanu da sun ka hito yanzu, wai sai sun dushe Shehu Usmanu, wai sai sun kai in sun faɗe shi a ce la'anahu Allah. Wannan yana yawa da sai dai in ba wanga Shehu Usmanu dan Fodiyo ba. Abinda ko za a bata shi a ce kabilanci yayi. Kuma na ga littafi wanda an ka rubuta wallahi cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗakin karatu na masallacin Annabi, ran da hankali na ya tashi. Da na shiga ɗakin karatu ga al'ada ta musamman da yanzu kan wasu abubuwa sun zo su shiga ta sai gidan tarihi naka yi. Ina shiga gidan tarihi, ina dibin sabon tarihi, sai na dawo tarihin Afirka, kuma Afirka ta Yamma, muslihai da an kai da manyan zo a ma'u. Sai na ga wani littafi wanda ya kawo, ni ɗauko shi na zauna. Sai gashi ya yi magana Shehu Usmanu Dan Fodiyo. Amma abin farko da ya sa ya ce za'imun ƙabali, wani shugaba ne na ƙabila. Kakannin shi sun zo ƙasa Hausa, amma da ya girma ya tashi ya kakkashe sarakunan ƙasa Hausa, ya maye gurbin su da sarakunan Fulani, ya kafa ƙabila. Kuma wai mamaki, wanda ya rubuta littafin ga kuma ɗan Masar ne. Hausa na cewa in baka san gari ba, kaga ba a kai ne abin ƙwarai ba. Rubuce-rubucen da Tura sun kai da wasu mustashriki ne shine ya kai mashi. Na'am. To ya ce abin da an mu'minai sai su ce to sami'ina wa adana. Wanda duk ya kira ka zuwa ga Allah, zuwa ga hanya Allah, zuwa ga jihadi da ɗaukar kalmar Allah, to kalli shi wane ne, sannan kalli aqidar shi, sannan ka kalli sanin shi da littafin Allah din da sunna. Dole ka kalli haka nan ne, ko ba haka ba ne?
Ko dai siyasar duniya, mutum ya zo kira ka ya ce to ga wata sabuwar jam'iyya ina kiran ka ka zo da sauransu, ka ce to masha Allah. Ni an manufofin wannan jam'iyya ce ba sani ba. Su wane ne shugabannin wannan jam'iyya ce wallahi ko guda ban sani ba. Ni an lobo taken jam'iyyar ban sani ba. To ai ko jahili ne zaka bi a cikin wannan tahiya. Wa ulaika humul muflihuna, waɗannan su ne masu babban rabo. Kuma ya ce fala wa rabbika, ina rantsuwa da Ubangijinka. Guda Allah ya ƙara girmama annabin shi. Maimakon Allah ce ina rantsuwa da kaina. Ko fa wa rabbi, kaga wani ba sai ce fa wa rabbis sama'i wal ardi. Ai kaga da an ce rabbis sama'i wal ardi sama an ka kawo. To shi manzo sallallahu alaihi wasallam sai an ce fa wa rabbika, ina rantsuwa da Ubangijinka, don a girmama annabi sallallahu alaihi wasallam. Fala wa rabbika la yu'minuna, mutane ba su zama mu'minai ba. Hatta yuhakkimuka, sai sun kai ƙararka, sun sa ka ƙara, sun hukumtar da kai. Mi amma ana yuhakkimuka? Yaj'alunaka hakiman, su ta yadda da kai a Hakim. Kuma fi ma shajara bainahum, cikin ma kun ga an saba duk abin da ya gudana tsakaninsu na al'amarin duniya da lahira, to sai sun zo sun tambayi Rasulullahi ya aka yi ya kacce. Don Allah in za a tambayi Rasulullahi yanzu, su wane ne za a tambaya? Eh? Malamai na lissahi ko na English ko na masu biology ko masu chemistry ko eh? Su ne za a tambaya ko? Ko na addini. To ashe dai dole sai an yi tahiya tare da malaman addini. In wanda bai biɗi malami ba, ba shi aiki mai tsawa ba. In an ce ba da malamai ba, in gwamnati ce za ta taitacce ba ruwanta da malamai, to Allah kiyaye, a jira a gani a tahi. Sai dai kuma su malamai akwai abin da an wajibin su. Su ma Allah zai tambaye su. Kamar da muka yi bayani ran na a wurin huɗu ba. Allah sai ya tambayi malamin da dukka iya hulɗa da wani mai mulki, mi ya faɗa ma mai mulkin nan? Shin ya gaya mashi gaskiya? Shin ya jawo hankalin shi ko fada ya yi mashi? Ko malamin addu'a ne kawai? Don malaman biyu ne, akwai wanda suna addu'a ne kawai. Za ka ji wani alfahari a ina da malamai, amma malamin na addu'a ne, ba na tambaya ba ne da abin nan ne. Mutum ya yi tambaya mi a hukunci. Za ga ko da ‘yan uwanmu ‘yan kasuwa da yawa, wani yana zuwa wurin malamai, ta yi wurin ga malami, amma ba tambayi halal da haram ba, jalabi da dafa'i. To da in ka tambayi jalabi da dafa'i malam ya baka, sannan sai ka yi ma malam tambaya, wa ciniki kaza ga ta malami a hukuncin shi, na sai kaza menene gashi na kaga shikenan sai ya faɗa maka. Yanzu ko jiya wani ya min tambaya, Allah saka mishi da alheri. An sa shi sayayya daga wani wuri. To amma abin da ya roƙi shi wanga wanda yake wanda zai sayayya gare shi, ya faɗi farashi zai ɗan ƙara mashi shi bisa ga mawa da ya faɗi. Amma alhorma guda ya ka roƙo wurin receipt, nan ne za a yi aiki. Duk abin 10,000 a mai 15. Receipt su can aka aiki da shi. Amma shi maimakon zai sayi mashi abin zai sayi 10,000 ya ci riba, to ya yarda zai ƙara mashi ma 500 ko 1,000 ga ribar shi. Amma dai abu guda ya kaso fatura ita receipt. To jama'a in ya rubuta receipt, ni a hukuncin haka nan? Haramun ne, ya ci amana. An haɗa da shi an ci amana in kamfani ne, in wata hukuma ce da sauransu. To malam duk yadda ina son kuɗi kan yanzu, ina da lalurori amma dole in ba abin nan da babu kyawu. To fi ma shajara bainahum ma komi a tambaya. Shi yasa shi annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam al ulama warasatul anbiya. Tunda ba za ka je Madina ka ce bari in tashi a hau jirgi in sauka Madina in je in tambaye khairul bariya ba, a'a. Ko ka tayi Madina ba za ka tambaya. To nan dai ka samu malami ka sa shi gaba tsakaninka da Allah sai ka tambaye shi.
Kuma in zaka tambaya, fasalu ahla zikiri, masanin abin. Sannan kuma ga halal da haram ka auna. An fahimta? In ka isko wanda shi yaki halal yaki haramun, shi ma yayi yaudara da almundahana, to shi zaka tambaya halal da haram? Ai wani yayi wannan tambaya da an ka ƙara wanda yake ga kwangila ce amma ya samu hanya ta dama, ga wasu kuɗi da za a ƙara, an canza aikin guda an kama an yi almundahana. Amma ina taɓa waɗi mutum nawa yasa zai tambaya. Na taɓa kawo wannan magana. Mutum 10 ya zaɓa zai ma tambaya. Akwai malamai ciki, akwai waɗanda ba malamai ba. To amma dai bakwai duk sun ce je amsa. Cikin waɗanda na ce amsa akwai mallan ya ce wallahu gafurur rahim. Shi ma mallan guda ce fata kullaha mastada'atu. Yau in ka ce tsantsan halal baka samun komi. Amma jama'a ku saurari abin mamaki. Cikin wanda na hana shi wani abokin shi ɗan boko wanda aka ce ma commerce, aka ce wa go commerce ne irin shi ne. Yace me za ka yi? Me in wani tara dukiyar da banza? Ko waɗanda masu tara dukiyar banza ka san ƙarshen su. Kun sa akwai waɗanda commerce ɗin na haƙiƙa ne. Su na haƙiƙa ne su, wata a ɓangaren boko zuhadu ne. Su masu gudun duniya ne, sun tsaya shi kenan. Ina rantsuwa da Allah koran nan wani ya taho nan wuri na da keke ya zo. Ce ran kai daɗe, ya ce malam mota dai na jingine ta, ba ni da iya sai mata mai yanzu. Wa gyare-gyare ba ni iyawa. Ni dawo ga babur. To shi ma na auna. Na riga na yi ritaya, ɗan abin da nika samu. To babur ɗin nan ba zai bari ba ga karatun ɗan yaran da na rage da sauransu. Ni ce to me yafi sauƙi mun in samu keke. Shi sai dai ka samu honho in tibiya abin da kai ya sace ka ƙara iska da sauransu da komai, facin shi mai sauƙi ne. Wallahi tallahi ya zauna Ingila, ya yi zama America. Shi abin da ya zaɓa yanzu rayuwar shi kenan ne. Akwai ma wani wanda ka taimaka mashi sai da ya tambaya aka ce i in mutum na halal yana haram, to in ka shiga cikin matsala sai ya taimaka maka, to kada ya iya ɗaukar ɓangaren halal ɗin. To nan ne lalura ta sa ya anshi wani abu wani lokaci ga wasu, akwai wasu waɗanda suke shi kenan. A gani. To ai Allah na da mutane iri-iri. To amma ka ce da cewa tsintuwa mutum ma in yayyar shi kenan, yau wani iya tsintuwa shi Allah ya bashi. Amma nan ba mu haɗu wani malami ba gashi almajiri ce ya tsintuwa, kuma bai da kokobo bai da ƙwara, amma bai yadda ya ci wannan. Ran nan ma sai da ita hukumar zakka ta kira shi ta karrama shi ta bashi wata kyauta, ce bai ci kuɗin nan ba ya ɗauka ya miƙa. Iyali ne na kuka cewa ji malam wanga wata hatta ce malam wanga karatu a ƙara diba shi. Ba sata an kai ba fa. Ya gani? Ya kuma ɗauko ya kawo, an ka ce an ka miƙa kuma an ka rubuta, ka gani. Allah na da mutane koyo shi iri-iri. Wani duk halin gada ake ciki bai yarda ya ci haramun ɗin. Zai taka tsantsan dai har abu ya wuce. To sannan sun malayi fi an fusi harajan. Sannan ba za su samu kunci ba cikin kawunan su bin makalaita abinda ka hukunta ya Rasulullah. Wai ko da ka sa manzon Allah a tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan fa an ka kawo maka tabbataccen hukunci zaka ji rashin daɗi, ka ji damuwa, to baka yi imani ba. Sannan wa yusallimu taslima, sai in sun miƙu miƙuwa. Fa hazihi al-ayatu wa nahwa, wannan ayoyi da makamantanta tadullu ablaga dilalatin, tana nuni mahi kai matuƙar nuni, wa tufidu a'zama fa'ida, tana da ba da fa'ida mahi girman fa'ida, annal marji'a makoma ma al ikhtilaf, in an kai saɓani to hukumullahi wa rasuluhu, makoma ma hukunci Allah da manzo. Wa hukumullahi huwa kitabu, shikenan.
Wa ba'du fa hablullahi fina kitabu wa hukmu rasulihi sallallahu alaihi wasallam ba'da an qabadahu Allah ta'ala, bayan Allah ya karɓi annabi, to huwa sunanuhu, sunnonin annabi, laysa gairu zalika, ba wani wannan ba. Wala yaj'al Allah ta'ala li ahadin min al-ibadi, Allah bai sama wani ɗaya daga cikin bayi ba, wa in balaga mablagal, wa in balaga fil ilmi ala mablagin, ko da ga ilimi ya kai mahi ɗaukakan ma'isa, wa jama'a minhu ma la yajma'u gairu, ya tara abin da wani bai tara ba na ilimi, an ya kula fi hadhihi shari'a bi shay'in, ya hodu wani abu cikin waga shari'a muhammadiyya, la dalila alaihi, zan kuma bai da dalili, min kitabin wala sunnatin, littafin Allah ko sunna, zan bai da dalili, to bai yawa. Wal mujtahidu, shi mujtahidi, wa in ja'at rukhsatu, wa in ja'at rukhsa, duk da yake rangwame ya zo lahu bil amali bi ra'ayi, shi mujtahidi ko in bai samu alkitabu was sunna ba, inda adamin dalili, shi ɗaya mujtahidi, to fala rukhsata li ghairihi. Amma wanda awwalin shi bai da rangwame an yi akuza bi zalikar ra'ayi, wannan ra'ayin da shi mujtahidi ya zaba, ya ce dole sai yayi ka'inan manka da kuma ko shi wane ne, amma shi yana da hujja ko saboda hadisin nan. To in baka samu ga littafi Allah da suna ce, to zan yi amfani da ra'ayi na, to fahimta addini shi mujtahidai. To wa inni kama alima Allah, mala ya ce ni kamar yadda Allah ya sani, la azalu aksaru ta'ajjuba, bazan gushe ba ina yawaita mamaki, min wuqu'i misli haza, abu kuwa irin wannan, lil musannifina, ga masu rubutu, sannan wata tasdiruhu, da kawo irin waɗanga maganganu, fi kutubil hidaya, cikin littafan shari'a, wa amril awami, da kuma horon jahilai, wal muqassirina, da masu takaita, bi itiqadi, cewa su yi aqida haka nan, wal amali bihi, kuma su yi aiki da shi. Wa huwa ala shafa jurufin harin, bisa ga gaba mai fadawa ne. Wala mai yahtassa bi mazhabin min al mazahib, wannan bai keɓantu da wata mazhaba ba daga cikin mazhabobi, wala bi qudurin min al aqdar, ko wani sashe daga cikin sassa, wala bi asarin min al usul, ko wani zamani daga zamunna, bal tabi'a fihi al akharu al awwal, akhiru al awwal, na ƙarshe ya bi na farko, ka annahu akhazahu min ummil kitabi, ka ce ya karɓo abin nan daga uwan littafi. Wa huwa hadisu khurafa, gashi ko labari ne na wato na khurafa, yasasshen magana. Wa qad kasratu ta'ayyinatu fi hadhihi al-ibadat, ayyana ayyana gaskiya ta yawa cikin waga ibada ta juma'a, kama sabaqatil isharatu ilaiha, kamar yadda ishara ta riga zuwa gare ta. Kamar irin misali cewa mun gani na a cikin mai Izziya, Allah ji kanshi, idan limamin sallar juma'a yana yanzu an ka samu matsala, in mutane sun ka wace, ko in an samu mutum 12 har an ka sallame, sallah ta yi. To amma nan sai an ka ce idan ko da an ka wace, ko da ya kyarga mutum 11 ne ya rage, to ba juma'a, ya mai da ita azzuhur. Sai liman ya ce to ku tashi mai azzuhur. Kaga kamar irin wannan irin shi shine malam kani. To alhamdulillah, duk malamai masu sharhoha da dalili da sun kabi suka ce to babu fa dalili ga wannan. Sun fara juma'a gane uzuri ya zo, mahi mi an mahi karamcin jam'i. To in mutum biyu ne sun kai saura daga liman sai ladan, to su yi da juma'a su, kuma sun yi juma'a, tunda ba asali su biyu ba ne, ba a kuma koma mazhaba ahlul zahiri ba da suka ce ko mutum uku ne su je su girka juma'a. Kaga ba a samu haka nan ba ga mammala, a samu mutum uku sun je sun kawo juma'a bila burhanin wala qur'anin wala shar'in wala aqalin. To wannan dai malam yayi ƙoƙari nan ya kawo game da waɗanga hukumce hukumce na munakasha, sharuɗan da fuqaha sun kai, kuma sharuɗan in an ka duba za a ga wannan ya tsananta, wannan ya sassauta, wannan ya tsananta, wannan ya sassauta. Kuma ɗan adam shi ka wahalar da kanshi ya sa ma kanshi sharaɗi. Ai muna gani ko ba addini ba a duniya. Ai hankuri ba mu gani yanzu wani abu da majalisa turawa sun ka sanya mana, kuma yanzu har yanzu ya zama wajibi, ya zama shari'a a majalisun dokoki ko na jihohi da na ƙasa. Menene sanda?
Wata sanda wadda aka girmamawa. Sandan nan duka mata aka yi. Don Allah mi a matsayin wannan sanda? Mutane sandan nan wayin ta aka yi, sassaƙo ta aka yi. In ta zinari ce, mulmula zinari aka yi a yi ta. Amma ‘yan adam sun ka yadda sun ka ce to an ba ta ƙudusiyya ita sandan, an ba ta wani tsalki, tsalkin da sai an duka mata. Sannan in babu ta babu zama. Wai lokaci bai ba 'yan majalisa su dawo su yi bita wannan ne. To an kai zaman babu ta bai ba. To, Allah nan in an zaɓi wasu 'yan majalisa, mu samu irin wannan motion aka cewa kawai tashi ka gabatar da shi. Don wasu na ƙarfin hali. Duk yadda ta ka zama ta zama, gabatar da shi ka ce ina kira ga adiba a yi doka, sai a dawo tun da ƙila masanan constitution ƙila ya bata mahalli ciki ko ƙanuniyun a constitution an bata mahalli. Eh? To amma ana gyara ta ko? Ana gyara constitution. To sai a gyara, sai a tashi a ce to a yi gyara sandan nan dai, don Allah a gyara. Turawa da sun ka ai wasu dokokin da tura sun ka kawo, ai duk an canza. Dami masu mulkin mu suna ji suna gani sun ka saba ma tura da masu mulkin namu din masu bin turawan da su turawan, don Allah wahe dan hali wajen taba dukiyar jama'a. Duk dai kafircin su da sauransu ba su sace kuɗin mutane irin haka dai, kuma suna jin kunya. In ka ga mutum ya fi kowa kuɗi ko can mai kuɗi ne. Yanzu kamar wannan shugaban nan mai takara majanuni majanuni nan mai takara America, shin shi don an ce mai kuɗi, ai mai kuɗi ne shi. Ya an tattara shugabannin America gaba ɗaya sun kai kuɗin shi, to kaga mai kuɗi ne. To amma an yi duk wasu da an kai su binkilin su wane ne su wane ne suna cikin manyan masu kuɗin America. To muna roƙon muwafaka daga Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullah. Godiya ce ga wani bawan Allah wanda ya turo ma masu ƙoƙarin isar da saƙonan nan da data.
To.
Da muna godiya bisa ga wannan, domin tsakanin da Allah aikin nan na ɗauka ba ƙarami ba ne. Akwai duk kuɗin transport kila kabu kabu ko mashin da za su hau su je wurin karatu da komawa, ga kuma datar da ake sawa bayan zaman da suka wasu lokuta a gyara abun a isar da saƙon. Yasa muna godiya ga wannan da kuma wanda ya kira ga sauran al'umma a riƙa kula da irin waɗannan, a riƙa ba da gudunmawa in Allah ya saka da alkhairi.
Wallahi sadaka ce mai gudana, kuma suna cikin ayyukan da ko zakka ana ba da kason fi sabilillahi. Domin yanzu ga munan mun yi wa karatu. To amma yanzu fa baka san zuwa a jima, yanzu duniya waɗanda na gani suna da yawa. Mu muka ƙara shaidan mutanen da zaka ma sha mamaki. Zaka sha mamaki sai wani ya bugo maka yi maka tambaya. In ma ya so sai ya faɗa maka ni wane ne, sai ka ji babban mutum ne. Malam na bibi karatunka na kaza. Wani ma sai da ni ce, eh? Saboda an yi karatun kamar kwana biyu ya ce na bibi karatunka na kaza, na ji ka ce kaza, na ji ka ce kaza. Shi babban sakatare ne a wata ma'aikata ta ma'aikatar tarayya. Babban sakatare ne ce yana bibiyar karatu ya ji kaza. Ko kuma wani ɗan uwa wanda an waje. Akwai wanda ran nan ana tashi karatu ina komawa. Ya ce malam na gama biya ina nan Indiya na gama biya ga abin da kaza. To wurin biyan ko ina tunda Allah ya kawo mu lokacin da sanda aka ɗauka a tura to duk duniya ne wanda bai samu zuwa ba sai ya saurara. Kuma an ɗauka an aje sai ka ga yanzu wasu suna ta turo cewa a sa su cikin group. Sannan waɗanda ka kallo kai tsaye sanda an ka sa duk dai gashi nan ne.
To a irin yau ba a wasa da irin waɗannan hanyoyi da waɗannan kayayyaki na isar da wannan saƙo, ba a wasa da su. Ana ɗaukan mataki ko ta a samu ingantattun kayayyaki wanda za a isan ma saƙo duniya ta isa ya kai ko ina, tunda yanayi ne wanda mata na cikin gida masu unhwani da wannan su unhwana, su kuma wasu kaga ta gidajen rediyo sai su su unhwana abubuwan da aka sa a gidajen rediyo, wasu kuma su kowa dai, wani kuma shi ta littahi aka bugawa sai ya zo ya abin nan ne. Yanzu nan wani bawan Allah ya isko littafin nan da an kai ƙoƙarin bugawa ya faskara, sai gashi ya ɗauki nauyi ya ce, a to ai wanga littafi bai kamata a yi wasa da shi ba, kurakuran mu game da sallah da hanyoyin gyara su. Shi ya yi mamaki ma da ya ga wannan ya ce, a to yanzu wanga game da wanga sallah da waɗanga kurakurai ya kamata ya yi wuyan bugawa wannan ne. To ai duk abin da za a cewa kuɗi, to alal aƙalli dai yanzu ya yi sauri ya ce a tayi a buga wannan na Hausar, amma maimakon a buga na Hausar a mai da shi a ɗauko na Larabcin a gyara, a buga na Hausar daban a buga na Larabci, mai karanta da Hausa ya karanta, mai karanta wataran ma sai a samu kamar da an kai ga wujubu ta'zimul Qur'an, kaga kamar da an kai sai ma an ka samu an ka buga shi da Turanci, shikenan sai an ka watsa ko ina. Kuma sai mun ka samu wurare da dama an karanta, an watsa, an karanta littafin an watsa. Ko Malam Abdurrahman can masallacin Malam Azamfari, masallacin Muhajiri da wal Ansar, ya sa littafin haka ya karanta. To nan duk wurare Malam Kabiru ruwan ɗoruwa a masallacin shi ya karanta, nan ma tsahe Imam Sani, Malam Sani Liman, an samu wurare da dama da dama. To fa'idar dai bugawa da kuma irin isar da waɗanga saƙonni, don haka lalle a zan tunanan duk yana cikin sadaka mai gudana. Allah saka da alhairi ga masu ƙoƙarin yi da su masu ɗauka, waɗanda su su ɗauka su aje, da an zo su za a yi sauri a ce a je a biɗi su Malam Bashir Abbati. Tunda yanzu duk an koma kaga Allah ya kai mu ba ga da kasusuwa kasusuwa na nan zube ga karatu can wanda kansa ɗaya kai abu in an ce ba shi aka yayi ba da za ka yi. Malam ka ɗauko kasa yanzu ran nan cikin kasusuwan da Santuraki ya kai, da aka ɗauko wani kasa shekarar shi 15 sai ka ce je an kai shi da rissa shiga mota. Dan akwai mota da tana da mota ta tana da wurin sa kasa wanga na rukoda da wanga na CD. Ta amma duk yayin rukoda yanzu an bari. Na rukoda zai zama shekara da shekaru, na bidiyo ita ma an bai yayin bidiyo ɗin yanzu. Muna da tsohin kasusuwa na bidiyo waɗanda wanke su ɗaya za a yi kuma. To amma waɗanga yanzu da aka umarni memory yanzu nan da nan sai ka ga ya sai ka tara karatu na shekara nawa memory sai goge. Yanzu nan na ɗauko wani memory wanda an tara huɗubobi da mi ko da an ka saba komi.
Da kuma godiya malam ga bawan Allah da ke ba da 15,000 na saƙon musulunci duk lokaci lokaci ana
Na'am. To Allah saka mashi da alkhairi.
Sai
Wannan shiri ya karɓu ga al'umma, shi yasa mutane suke jin daɗin yin gudanar da shiri ɗin. Na'am.
Wani bawan Allah ya aiko cewa yana da kyau su ayyana lambobin da suke amfani da su domin yana so a ba su gudunmuwar data.
To.
Ina jin kila karatu na gaba sai ko wannan sai mu karanta lambobin ko lamba ko lamba.
Ƙwarai.
Allah ya In kuma yanzu yanzu yake so kila ko mun tashi ga Al-Makhluq TV nan ga Shabab nan.
Ƙwarai da gaske. Sai su ba shi lambar.
Sai su ba shi. Allah ya saka da
To Allah ya mana mauka. Ina ji sarkin Fulani bai hito ba dai yanzu ko? To kila dai yau to ya abin nan ko? To ya ji sauƙi dai shikenan.
Alhaji Ubali dan shi jiya ya faɗa ruwa.
Inna lillahi.
Sun je jirgi ya nutse su.
A jiya?
Eh, har yanzu dai ba a gan su.
Inna lillahi wa inna ilaihi. To an ji wannan jaraba mai nauyi. Ba a maganin shi ba har yanzu.
Har yanzu ba a gan shi ba. Gab da magariba gama shi yayin nasu.
To Allah ya ba da mahita, Allah ya kawo ba da mahita inda duk yake.
Alhaji Ubali.
Alhaji Ahmad Ubale. To Allah ya ba da mahita. Marasa lahiyar mu na gidaddaji da asibitota Allah ka ba su lafiya.
Suna.
Akwai Nafi'u har yau dai yana asibiti Malam Nafi'u. Ko an tafi Kano da shi. To Allah ba shi lafiya. Mai ƙoƙari wajen Ƙoƙarin a yaɗa abubuwa da sauransu. To jarabawa dai ta Allah ce. To da shi da sauran marasa lahiya, Allah ka ba su lafiya. Na'am. Matsalar o jirgin agumi yaushe kuma banda waccan musiba. To kuma ɗazuma na ji wata mota za su je maulidi, ita ma an ji ta ta kara, mutum 41 yanzu sun mutu. Yanzu an samu gawa 40, don motar su 70 ne, da maza da mata. An ce mace ɗaya 19 a ciki. Shi kenan ne. To jaraba dai gashi nan. Sannan ɗazu abin takaicin duniya wanda za ka yi baƙin ciki da wannan irin al'amari, ka tabbatar da duniya ga an mai da mu ba kowa ba. Ɗazu Isra'ila ta kai hari ga wata makaranta a can Falasɗinu, a can Gaza. A lokacin da Isra'ila ta kai hari, ta yi ɓanna a duk gehen makarantar. Can ɓangaren Zaffa sai Yahuda 'yan sharauri kazanna suka shigo cikin makarantar da gorori. Suna kawwa 'yan sanda Isra'ila sun ka ba su dama suka bi musulmin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai abin da sai kayi hawaye, wata mace da sun ka kama bugunta tana la haula wala quwwata, sai dai ta durƙushe da ta yi, suka ta tikarta da sanda, ga 'yan sanda na kallo tun da musulmai ne waɗansu. Abi mutum da gudu, Yahuda ga su suna bi da gudu. Wai akwai doka da oda, wai akwai adalci a ga duniya. Duk abin da aka magana an yi mai Isra'ila magana. Abin nan da Netanyahu ya ce shi duk duniya ba wanda ya isa ya hana shi, to kuma haka ne. Ya saba ma kowa. Banna yana nan yana yi makarantu, asibitota, kullum babu inda bai yin banna. Amma shi ma dai Allah ya ba 'yan Hausi na wata nasarar da ba a taɓa tsammanin su same ta ba, sun halba wata roka tasu. To kuma duk ta tsallake shingunan Isra'ila sai da ta faɗa kusa ga airport na Tel Aviv, kilomita 6 na rage, wanda yake tururuwar da sun kai wajen gudu da sun ka ji sun ka hangi missile ɗin tare, an ce sama da Bayahude miliyan 2 sun ka shiga ƙarƙashin ƙasa wuraren ɓoya, hankalinsu tashi da hitsari da kashi da menene da menene. To su ne waɗannan 'yan Hausi da suka yi kamar da ran nan sun samu nasara suka kai masu hari har sun ka ansha wani jirgin ruwansu. To mu wannan al'amari Allah dai sauka, wallahu musta'an. In an bar Falasɗinawa ba mai agaza musu sai 'yan Shi'a, ba akwai matsala ba? To a duniyar sunni ɗin matsala ba mai iya, suna dai agaza musu da magani da mai, amma wa mai iya hitowa ya miƙa musu bindiga guda sai dai in ƙarƙashin ƙasa. Wannan kuma shi a babban matsala. Su ko suna ba su makamai ko su zo su koya musu. To in bala'i ya kama ka, ai musulunci cewa yi duk ƙiyayyar da muka yi da 'yan Shi'a yanzu ba za mu goyi bayan Yahudawa su kashe 'yan Shi'a ba. In kai haka ka saba ma Allah da manzo. Yau da Isra'ila za ta yi faɗa da Iran, wajibi ne mu yi gurin Allah ba Iran nasara ta murƙushe Isra'ila, duk da Shi'a ne. A karantawar musulunci, ko Albani na Allah ji kanshi an tambaye shi cewa shin to in ana faɗa da Yahudawa da Shi'a, ka ya zai ce dole ka goya masu Shi'a, dole dole ka goya masu baya. Baiwa ka ce Allah ba Isra'ila nasara akan Iran misali, bai yauwa. Fa subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha. Mutanen gidan goga
Shekaran jiya an shiga an ɗauki mutum.
Lalle an ji a ɗauka wannan abubuwa ga shirin niyya. Akwai abubuwa dai ga sunan ne, Allah ya kawo mana sauƙi. Amma dai akwai abin da dai da yawa da ya faranta ma mutane rayuwa bisa ga wannan babban ɗan ta'adda, wanda shi wannan ya isa ya zama darasi ga duk wasu. Inda ma kun san tun sadda ya kai ziyara wurin, duk 'yan can sun san rangadin da ya yi da labarin da an kai ta samu da wuraren da ya tafi da menene da komi. Wanda wani yana bugo mai ce to malam ka ce shugaban ƙasa ne ya je jihohin shi, irin yadda an kai ta tahiya ana kai gaisuwa. Shi wannan da kan muka waya ni ce to yanzu shin gaisuwa har da ku? Ya ce ai dolin ka ne. Ya ce da mai garinsu da kowa za ku tai a shiga ana faɗuwa, Allah taimake ka, Allah ƙara maka nasara.
Roƙon da sun kai mashi na ƙarshe ya sa wannan doka a Tubali cewa don Allah a bar shigowa da bindigogi. Da kan shi ya je garin Tubali ya ga duk kasuwanci ya mutu. Ya an kai haka? Suka ce to ranka ya daɗe, yaran sun hana. Duk sun hana, in sun kwashe kayan ba su biya da sauransu. Ya sa masu dokar ga su sake shiga da bindiga. Tunda ai kun san ko jawabi ne ya ce duk waɗanda na bi mu. Amma ya ce ita sata kada a koma yi ma bahilla ce sata. Ya kawo wannan doka, bahilla ce ba za a koma yi mashi sata ba. Kaga wani sharri ne a ya shikka. Amma in dai bahaushe ne, shi ya ce amma waɗanda na bi su, su ma a sassauta masu. To duk ya shiga garuruwa waɗanda sun bi shi gaba ɗai, abin da duk ya sa hatta da su yi da shan kaka duk ya ba su dama. Ya tainan ya baya, akwai inda ba har sakin wasu mutane ya ce a yi, ya isko wasu mutane kamar cikin ƙasa ga sunan ne. Ce waɗanda mutane ta inda suna da kuɗin gada ba su ba ku ba, ya ce a sake su. Ya sa dokoki, ya kawo masu makamai da sauransu. To kaga bai san wa da Allah, ashe ta Allah yana nan yana kallo ne. Shi yasa kullum aka waɗi ba wanda ya buwaye Allah. Wannan babu, dan sai dai a samu na biyun shi na uku, amma dai ba wanda ya wuce shi ba a cikin wanga yanki gaba ɗaya. Inda akwai wani bawan Allah na nan, shi zai sanar da kai cewa ko kwanaki ya zo nan ƙofar gida, ya ce malam duk waɗanga yara da aka waɗi, wani suturji su Adamu Ali Rusum, ya ce wallahi duk yaran shi ne. Ya ce in ana maganar Halilu, to in ana maganar wannan mutum yanzu ce shi babba. Ya faɗi da shi, ya faɗi wajen su biyar, amma kuma su duk ƙasa suke gare shi, saboda su na ƙasa da ƙasa ne. Shi yanzu ya tai Mali, ɗaukar su aka su tai Benin, ɗauke su nan da helicopter su tai Benin, duk sab jami'an tsaro sun sani. Su tahi su zo kuma ƙasa suke na su sauka da jirage, a kawo makamai, kuma sun san duk inda suka bi su raba makamai, su kai ma waɗanga, su kai ma waɗanga, su anshi kuɗaɗe su yi menene. To bare kuma mutanen da kashi da adda ramu ya kamo mutum 100 a zuba su rame, in ku noma kuka sa su yi maku, to shi ya wuce su yi mashi noma, noma me? Shi zinari za ku gino mashi da ma'adinai. In kun gaji kila kun yi kwana 40 ko wata 3 a sake ku, in an ɗan baku wani abu ku wuce. Kuma wannan wurin inda yake aiki ba mahalukin da ka ratsa wannan wuri, tsararre ne, a ɗiba ya ɗauka ya ta ƙasashe kasuwanci ko ɗaina. To ka gani Allah kenan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillah. Eh, duk sun haɗu wannan ne, ai sun haɗu ko mahaifin shi ɓarawo ne, sun haɗu wannan ne.